Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'atul musulmin, a har kullum ni ne naku Aminu Ida Gashi. Kamar yadda na saba, yau ma na zo da 'yar takaitacciyar nasiha ga 'yan uwana musulmai. Ina kira ga 'yan uwana musulmai, musamman cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wata mai falala, mai tarin albarka da ɗimbin lada. Ina kira ga 'yan uwana musulmai da a zage damtse wurin bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. A zage damtse wurin yin istighfari, salatin annabi da hailala. A zage damtse wurin yin karatun Alƙur'ani mai girma. A raya dare, idan dare ya yi a yi ƙoƙari a dinga yin nafilfili, ana yin nafila ko raka'a biyu ce ko huɗu ko shida, duk yadda ya sawwaka mutum ke iyawa ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai karɓa masa addu'o'insa. Ina kira ga 'yan uwana musulmai, wannan goman na ƙarshe da za a shiga, a yi ƙoƙari a raya goman nan na ƙarshe, musamman idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum iko shiga itikafi, ma'ana mutum ya je masallaci ya tare ya raya wannan goman na ƙarshe. Idan kuma Allah bai ba mutum dama ba ko ikon shiga masallaci ya tare, to ya dinga zuwa tahajjud, ma'ana daga gida ya dinga zuwa masallaci ya je ya yi sallah, idan ya gama ya dawo gida. A yi ƙoƙari a raya wannan goman na ƙarshe, saboda a cikin goman nan na ƙarshe ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar da daren Lailatul Qadari. Shi wannan daren Lailatul Qadari dare ne mai matuƙar amfani, dare ne wanda kowane ɗan adam yake ƙoƙarin ya ga yayi ricin ya samu wannan dare, ya yi ibada, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala, saboda Allah yana karɓar addu'o'in bayinsa a wannan dare na Lailatul Qadari. A yi ƙoƙari a raya goman nan na ƙarshe. Na gode ƙwarai. Bisalam.